To babu shakka wannan yana daga cikin ni'imomi waɗanda ya kamata ɗan adam ya lura da su ya gane babu macancancin bauta face Allah. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ɗan adam ilimi na amfani da wasu alamomi a cikin sama ya gano wasu abubuwa, sai dai ba ilimin tanjimi ba, bi ma'ana ba ilimin astrology ba. Ilimi irin na su Hirakal, waɗanda suke kallon tauraro su ce wani annabi zai bayyano a doron ƙasa, ko kuma su kalli tauraro su ce za a yi wata babban mutuwa, to ba irin wannan ilimin ba. Ko kuma a yi ruwan sama su ce mutsirna bi nawa'i kaza, ba irin wannan ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci komai sai da ya sanya mishi sababi. Matsawar kaga sababi, to kana zaton faruwan al'amarin da sababin ke nuni zuwa gare shi. Misali, idan kaga girgije, me kake zato? Ruwa. Idan aka ce za a yi wani shiri a cikin watan Disamba, me kake zato? Za a yi shi cikin sanyi ko? Disambar ta zo, amma ya aka yi kasan da cewa Disamba sanyi ake yi? Ilimi ne wanda Allah ya sanar da kai. Sannan matsawar ka ga azahar lokacin azahar, ka je kila ka ɗan kwanta ko kai magariba kake dubi zuwa anjima ko? Ka san baka ganin azahar kuma kai tunanin lokaci ya baya ka ga subahim ta komo. An fahimci wannan? Don haka komai da yake gudana bisa wani tsari yake gudana. Duk abin da ke faruwa a duniya bisa formula yake tafiya. Idan ka san formula sai ka ga kana da sauƙin fahimtar shi. Yanzu ka san formulan yanayin ƙasar Sokoto, idan watan August ya yi kasa ruwa ake yi, dan shi ne ma masallaci muka yi ƙoƙari aka yi rumfa ko? Saboda muna tunanin ruwan sama. An fahimci wannan? Idan aka ce za a yi abu a watan March, watan 3, to ka san da cewa lokacin zafi ne, sai a ce to a bi ɗan firiji nan da ɗan ‘yan fankoki a sa. Idan kuma Disamba ne ka sani, saboda Allah ya sanar da kai wannan formulan. To cikin sararin samaniya akwai formuloli da dama, waɗanda hangen waɗannan formulolin nuni ne ga wasu abubuwa. Haka Allah ya saba yin al'amuran shi. Misali kamar abin da ya shafi ruwan sama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya iska ya kasance bushara ga zuwa ruwan sama ko? Muna da ayoyi cikin Ƙur'ani masu karantar da haka. To iskan nan akwai iskan da kake iya hanguwa da idanunka, wanda ke da ya zo kila hadarin yanzu ruwa za su zo. Akwai kuma iskan da yake tafi cikin sama yana harhaɗuwa, wanda idan aka auna iskan ana iya gane ga irin lokacin da ake zaton ruwa in Allah ya so. To babu mamaki a sa na'urori a hangi wannan iskan a auna a ce ai garin Sokoto za a yi ruwa gobe. To amma kuskuren su masu wannan aikin na yau shine za su yanke hukunci mutulakan tsaye su ce za a yi ruwa. Mu ko musulmi sai mu ce to muna zaton ruwa gobe in Allah ya so. Ba za mu ce ma za a yi ba, za mu ce muna zato. Kamar yadda idan ka ga hadari kana zaton ruwa ko? Sau nawa hadarin ke zuwa kuma ya watsi ba a yi ruwa ba? Yana da yawa. An fahimci wannan? Don haka sanin cewa za a yi ruwa ko menene yana daga cikin ilmoman da Allah ya hore ma ɗan adam a cikin sama. To sai dai dukkanin abin da ke faruwa a duniya abu ne wanda ke faruwa in Allah ya so.